Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake kasancewa cikin wani sabon shiri na Maraicen Kura. Tsakar dare maraicen kura, in ji masu iya magana sukan ce kowa ya dare da rabanki. Shiri ne da yake yin bibiyar al'amura ko bankaɗa ta siyasa tare da fito muku da waɗansu ɓoyayyun sirrika da ke wannan da'ira, musamman a dandamalin siyasar jihar Kano. Wanda a wannan karo muka karɓi bakuncin Injiniya Ibrahim Abdullahi Karaye. Kamar yadda wasu daga cikin ku suka sani, shine kakaki ko in ce PRO na tafiyar Kwankwasiya a nan jihar Kano. Injiniya Ibrahim Karaye, a madadin masu kallon mu muna maka maraba da shigowa wannan zaure.
Maraba lale, na gode.
Ni kuma dai sunana Ibrahim Ishaq dan uwar kamar yadda aka saba, da fatan za a biyo mu don jin tsarabar da injiniya ya shigo da ita. To injiniya, a matsayinka na PRO a wannan tsari na Kwankwasiya, ana ganin cewa tafiya ce ba 'yar ƙarama ba da take da faɗi da kuma tasiri a siyasar Najeriya, ba iya jihar Kano ba. Akan al'amuran da suka shafi sha'anin mulki da siyasa, kun yi fafutuka an kafa gwamnati a jihar Kano, amma kuma za a iya cewa gwamnati yanzu ta subuce muku. Ana tunkarar 2027. Menene lissafin da Kwankwasiya ta riƙe ne da ake jin cewar wata 2027 za a riƙa sa ku a lissafi ko ana ambaton sunanku?
To alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi allazina istafa. Bayan haka, a Malam Ibrahim Ishaq dan uwan Rano, na gode da wannan dama da ka bani na zo wannan shiri naka domin mu tattauna. To kamar yadda ka ji kai tambaya, maganar Kwankwasiya ko maganar jam'iyyar NNPP, jam'iyya ce da aka ɗauko ta jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a shekara ta 2022. Aka ɗauko ta aka kafa ta gaba ɗaya a cikin watanni 9 muka tsaida wannan gwamna da yake na Kano na yanzu, aka yi fafutuka, aka yi aiki, aka shiga aka fita, har Allah ya bamu nasara ya zama gwamna. A lokacin da aka yi wannan aiki ba mu da ko kansila a wannan jiha, ba mu da ciyaman, ba mu da kowace irin kujera zaɓaɓɓiya, amma da yake abubuwan na Allah ne da kuma ƙoƙari da aiki da aka yi, Allah ya tabbatar da wannan gwamna na ya zama gwamna. Duk bayan wannan ta faru, sai aka zo aka samu wasu shaidanu da wasu mazuga da wasu mutanen da suke ganin kamar demokaradiyya ta koma wasu mutane ne a sama, shugabannin ƙasa ko wanda suke da jam'iyya a sama su ne suke ba da shugabanci, sai suke ganin kamar idan ba a koma cikin jam'iyyar APC ba za a iya samun nasara ba. Wannan tsautsayin da ya ɗebe su suka je suka koma cikin wannan jam'iyya, ya zama sun ɗan kwashi wasu daga cikin mutanenmu. To duk da na ji suna cewa sun kwashi structure Kwankwasiya, to gaskiya wannan abin da suke faɗa ba daidai ba ne, kuskure ne.
Oh, ba su tafi da wani structure Kwankwasiyar ba?
A sun dai tafi da mutanen da suke da mukamai, domin abin da ya faru shine mu a gurinmu, kamar yadda muke faɗa wa mutane, shine abin da suka yi ba siyasa ba ce, abin da suka yi wani abu ne da muke kiran shi kasuwancin siyasa. Domin da abin da aka ce an zo ana tsoratar da mutane, a ce ma mukamin ka idan baka biyo mu ba za mu ƙwace, a kwangilarka idan baka biyo mu ba ba za mu biya ka ba, a'a kujerar hajin da muka baka idan ba ka biyo mu ba za mu karɓi kayan mu, a motar da muka baka a matsayin ka na kwamishina in ka aje aikin ka za mu ce ka ba mu kayan mu. Duk irin wannan abubuwan mu a gurin ba siyasa ba ce, kamar wani kasuwanci.
Duk sai da aka yi wannan barazanar?
Duk sai da aka yi. So mutane da yawa da suka zauna a can gurin ake ganin kamar sun bi gwamnati, irin wannan abubuwan ne suka tsoratar da su suka zauna. Wani mutumin bai taɓa zuwa aikin haji ba, an ba shi kujerar haji, an ce idan ba zai bi gwamna ba za a ƙwace, kuma an ƙwace ta wasu, muna da shaidu, an san abubuwan da suka faru, an je an ɗebo fasfot ɗin wasu bayan ma an kai su hukuma alhazai. To wasu wannan tsoron sai yasa suka yi zaman su. Wasu mutanen kuma an ba su ƙananan ayyuka sun yi, ana bin su bashi, suna bin bashi shiga, sai ake ce musu idan sun tafi ba su bi gwamnati ba za a biya su bashin su, su ma suka haƙura suka fi wannan gwamnati. So sai muke ganin wannan abin kamar wani abu ne da ake cewa kidnapping irin na siyasa. Wasu mutanen jansu aka yi da ƙarfin tuwo da yaji ba don wai rayukan sun yana so ba. So wannan abu ne da muke ganin bai taɓa structure Kwankwasiya ba, ya dai taɓa wasu tsirarin mutane wanda suka koma can. Idan kana so ka tabbatar da haka, ka kalli yanayin yadda muke tarurrukan mu da yadda suke nasu. Ai gwamnan an yi taron karɓar shi a cikin jam'iyyar APC a stadium. Ka za ka ga duk mutumin da yake cikakken ɗan Kwankwasiya ne, wasu ma kunya shiga cikin stadium ɗin suke ji, saboda sun san abin da ake ba abu ne wanda yake na daidai. Tsofaffin da yan APC ne suka taru a cikin stadium suka karɓi wannan gwamnan. Mai magana da yawun APC na jihar Kano a lokacin Ya rinka kiran sunaye ma yana ina suwa ne, ina suwa ne, ina suwa ne, duk ba sa gurin saboda ba abin da suke so ba kenan.
To amma da aka ga stadium ɗin ta cika, 'yan dangwale ne kenan suka cika ta?
A kamar yayin dangwala, su wancan mutanen APC da ma abokan hamayyar mu su sun saba idan za su yi taro su ɗebo hayan mutane. Mu kuma a Kwankwasiya ba a ɗebo.
A haya aka ɗebo?
A haya aka ɗebo mana, ba gansu ba, an musu riguna da masu bulu da masu ja da masu girin, kowa riga shi kala daban. Shi kuma gwamnan da yake tunanin yana da mutane ya tafi da structure, ina yan Kwankwasiya suke masu fararen kaya da jahula? Ai kaga babu su a cikin wurin taron. Saboda haka mutanen mu na Kwankwasiya su ba su saba in za a yi taro a ɗauke su haya ba. Kowa abu ne na ra'ayi da an ce za a yi, duk inda mutum yake zai nemo kuɗin motar shi ko babur, ko ya zuba babur ɗin shi mai, ko ɗauko keken shi, wasu masu tawa ƙasa a zo a cika wurin taro. So mu wannan bai babu mamaki ba saboda mun san mutanen mu asali na 'yan Kwankwasiya ba sa tare da wannan tafiyar da ake yi.
To amma kuma kallon yanayin yadda taron ya kasance da irin kalaman da suke faɗin cewar lallai fa sun shirya kuma da alama 2027 za su ƙara kai labari. Hakan bai ba ku tsoro jin cewar watakila an binne tarihin Kwankwasiya a jihar Kano ba?
Eh to in kana so ka san ba su shirya ba, ka tuna, kar ka manta kwanan nan an yi wani zaɓe na mai gurbi na ƙananan hukumomi guda biyu na 'yan majalisar jiha da Allah ya Zaɓen cike gurbi da Allah ya sa suka riga mu gidan gaskiya.
Zaɓen cike gurbi.
Muna addu'a Allah ya ji kansu. Jagoran mu sai ce ya ba 'ya'yansu takara. Ai da farko farkon koma gwamnan jam'iyyar APC ai sun ɗebi wasu mutane daban sun ba su takarar. Amma da suka ji tsoro saboda kan mu zo a kara da su mun tsaye da wannan 'ya'yan wannan mutanen, sun tsaye da wasu mutanen daban. Ai fasawa suka yi, suka ce su ma sun tsaye da 'ya'yan wannan marigaya. Kaga wannan tsoro.
Tsoro ne ku a gurin ku?
Tsoro ne sa suka
Ba wai su ma sun kwaikwayi karar da kuka yi ba ne suka yi masu?
Ba buƙatar sai sun yanzu misali ka riga mun riga mun tsaye da mutum, me za su ce su ma sun tsaye da shi? Ai sai su tsaye da nasu mu gani. Amma kaga kasawa suka sai suka ɗauki namun suka ce sun tsayar. To mu kuma saboda kara irin tamu da kuma mu ba ma yin amai mu lashe, sai muka ce to shikenan, a je a taimaka yaran su zama 'yan majalisa, saboda dama shi buƙatar jagora a taimaki iyalinsu. Saboda haka mu ba ma jin wani tsoro ko ba ma jin sun taɓa mana structure ko ɗaya. Structure mu tana nan intact, sai dan yanda za a yi mata garan bawul kuma ana nan ana yi, ayyuka sun yi nisa, kuma Allah da za mu gyara ta, za mu fito kamar yadda muke fitowa a baya, kuma za mu ba su mamaki.
To ai ya kamata a ce ka dan fito da sirrukan wasu daga cikin tsare-tsaren da kuke da watakila 2027 za ku isa magana.
Eh, ita ka san a siyasa akwai abun da ake faɗa ko wanda ba a faɗa. Amma yanzu idan ana so a san muna tsari ko ba mu da shi, ai kaga a ɗan kwanakin nan mun zo mun an kaddamar da shugabanci na riko a jiha. Mun je mun kaddamar da shugabanci na riko a ƙananan hukumomi. Mun je mun kaddamar da shugabanci na riko a mazaɓu. To ka je ka ga tarurruka yadda mutane suka taru, yadda mutane suke shauki, yadda mutane suke Allah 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 ya kai mu lokaci mu nuna wannan gwamnati ta butulci, ba ta hukuncin ta hannunta. Saboda haka mutane suna nan da a shirye, mu ko muna nan muna ta tsare-tsare a matsayin mu na shugabanni yadda za a zo wannan gwamnatin da izinin Allah sai mun kai ta ƙasa, kuma sai mun nuna mata cewa jihar Kano ba jihar mutane ba ce wanda suke da butulci.
To wannan kalmar butulcin da kuke faɗa, ana yawan ba da misali fa da shi jagora da kuka yi imani da salon siyasarsa, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, cewar sauyin sheƙa shi ma a gurinsa ba sabon abu ba ne. Me yasa shi ba a kalli cewar butulci yake yi ba a wancan lokaci, sai yanzu za ku rataya wa gwamna Abba Jakar ba?
Eh, ai ba sauya sheka ake cewa butulci ba. Shi sauya sheka a siyasa ai halal ne. Mu ba muna cewa gwamna ya butulci ba ne saboda ya sauya sheka. Muna ce mai yayi butulci ne saboda mutum miliyan 1 da ɗoriya ne suka zaɓe shi a cikin jam'iyyar NNPP. Shi kuma ya tashi ya koma wata jam'iyyar ba tare da sahalewar wannan mutane miliyan 1 ɗoriya ba.
To ai ana ganin shi ma Kwankwason da an yi mai irin wannan zaɓen yana kan gwamna, kuma ya ɗau kujerar gwamnan ya tafi da ita
Eh, shi duk sanda zai ɗauka ya koma ai sai ya zo ya tuntuɓi mutane, mutane sun ce sun amince a koma sannan yake koma.
To shi gwamna Abba bai tuntuɓi jama'a ba?
To su waye tuntuɓa? Har kwamishinan shi da suke kwamishinanci tare bai taɓa zama da su ya ce musu zan koma jam'iyyar APC ba. Wasu mutum uku kawai aka ba aiki, aka ce su je su gaya wa mutane gwamna zai koma APC. So ba haka ake siyasa ba. Kamata ya ce ya zauna da mutane ya ji ra'ayinsu, kuma da ya ji ra'ayin mutane ina tabbatar ma 'yan Kwankwasiyya yadda na sani ba su yadda a shiga cikin jam'iyyar APC ba.
To amma zancen shiga jam'iyyar APC nan, shi kansa jagoran naku Madugunku da kansa fa ya tara ku an je yana cewa shi fa zancen shiga APC bai ce ba za a shiga APC ba, amma a wannan matsayi. Hakan ba yana gwada shi ma wata da ya samu farashi daidai da shi sai dai ya zo ya ba wata buɗe ƙofa ya ce gwamna Abba ku zo mu tafi ba?
Eh, ita ka san ita siyasa ai a dokar ta ba a rufe ƙofa. In kai dan siyasa ne kace kana siyasa, to ba za ka zo ka ce ga wani guri da ba zan iya zuwa ba. Ai yanayi ne yake kamawa a shiga. Kuma sannan misali dan jam'iyyar APC ai mu matsalar mu da ita shine akwai abubuwan da take wanda mu bai yarda da su ba. Misali wannan ƙara kuɗin mai da aka yi, wannan cire tallafin mai da aka yi, wannan haraji da ake ƙaƙaba mutane. Idan jam'iyyar APC ce to shikenan, jagora Rabi'u Musa Kwankwaso, ku zo jam'iyyar APC mu zauna da ku mu tattauna, ku kawo mana tsarurrukan ku wanda za su rage wa talaka radadi, mun yarda za mu bi. Me zai hana jagora koma APC?
Amma a APC a yadda take a yanzu, ba abin da zai shigar da jagora cikin ta. To shi ma gwamnan da ya tsaya gaba ɗaya mai yadda muke a dunkule.
To a baya tattauna da aka ce ana yi da shi, irin waɗannan sharaɗin su ya ringa faɗa kenan, shi yasa ba su fahimci juna ba.
Kwarai ma kuwa, su ya ringa faɗa cewa to mu ga tsarurrukan mu, ya za a yi tsarin mai haɗa naku? Idan ba su haɗu ba, ba magana a zo a haɗa a zauna tare, domin manufan mu daban, tasu daban. So da sun yadda dama za a zauna a bi tsarurrukan mu, a kawo nasu masu kyau, a haɗa da namu masu kyau, a ba a aiki da su, al'umma su samu sauƙi, da jagora zai shiga.
To amma shi jagoran ba a ji ya faɗi wannan da bakinsa ba, illa ma dai ji da aka yi yana cewa in an ba su matsayin ko lamba 1 ko lamba 2 shine za su yi haɗaka da jam'iyya.
Shi Matsayi na lamba 1 ko lamba 2 da kaji ya faɗa, wannan ya faɗa ne a magana buɗaɗɗiya, amma magana a yadda take a tsoke shine ai an yi zama, zaman da ake shine to me shikenan, me kuke da shi a tebur, me kuke ganin za ku kawo mu muke so ku daina, me mu muke so ku yi? Wannan abubuwan su ne suka hana a shiga jam'iyyar APC. Ba wai maganar mukami ko maganar me za a ba wani mutum ba, wannan ba ne ya hana mu. Saboda haka ba magana bace ta a ce kawai wai da an bashi shugaban kasa ko mataimakin shugaban kasa shikenan za a shiga, ba wannan magana bace. Domin jagora an kwaɗayi yake yi, ai ya samu damammaki da zai zauna a gwamnati, amma ya rinka fita daga cikin gwamnati. Misali, shekara 2014 shi gwamna ne, shi yana jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP nan ta zo da abubuwan da ba a yarda da su ba, ya tsalle ya fita daga cikinta. In kwaɗayi yake ji sai ya ce to shikenan, bari ya zauna ko a mutu ko a rai yana cikin wannan jam'iyya ta PDP, amma ya fita. A shekara 2018 aka yi ƙara, yana sanata, yana jam'iyyar APC ita ba, shugaban ƙasa ana gobe zai fita, ba irin alƙawarin da bai ba, amma sai ya watsi da wannan alƙawarin, ya ce shi ba wannan bace, tun dai talaka ba zai samu sauƙi ba, shi ba zai zauna a cikin wannan jam'iyyar ba, ita ma ya fita. Wanda za ga wasu mutanen ma ba abin da ake ba su zuwa suke shiga jam'iyya mai mulki.
A'a, amma kuma wannan shi ma duk ba bukatunsa ne ba su biya din ba yake ɗaukar wannan mataki.
Ba iya bukatun shi ba ne. In bukatun shi kace, in kana magana bukatun shi, yanzu mutumin da yake gwamna wace buƙata kuma yake da ita? Mutumin da yake sanata wace buƙata yake da ita? Ai buƙata ce ta mutanen da yake tare da su da sauran al'umma. In tashi ce shi kadai, da tunan wannan zancen ake ba. Su wayannan mutanen da suke bin bukatun su kadai, kaga haka kaga suna yi. Yanzu shi wannan gwamnan ba gashi ya cika APC ba, buƙatar wa yana karewa tashi kawai yake karewa, ba ruwan shi da buƙatar wani.
Shi gwamnan?
Kwarai kuwa.
To.
Idan kuma yana da buƙata, yana kare buƙatar wani, ka duba ƙunshi.
Cewa suka yi Kano first, kaga ku ai buƙatar al'ummar jihar Kano.
Yanzu wannan kaga ma kwano first muke ce mata, kwanukan su dai da akushin su za su ci.
Kamar ya kwano?
Za su gyara shi, shine first a gurin su. Suna ƙoƙarin su gyara yadda su ci abinci, suna ƙoƙarin su gyara yadda su samu abin duniya, su samu kuɗi. Suna ganin kamar kuɗi ne yake ba da mulki. Da kuma kuɗi ne yake ba da mulki, wallahi da ba su yi ba. Kuma sannan wannan mulkin, duk abin da suke ƙoƙarin yi, ko mutum ya yi shekara 4 ko mutum ya yi shekara 8, dole mutum zai bar shi. Domin Larabawa suna cewa ma damar ligairika ma wasalar ilaika. Da a ce mulki yana tabbata akan wani, da kai ma da kake kai yanzu da bai samu ba. So aka duk wannan abin da suke su gama harkokin su, shekara 4 ce, ba ma fatan ta wuce haka. Idan Allah ma ya kaddara ta wuce, ba ta wuce 8. Dan duje yayi ya gama, gashi kamar bai taba yi ba. So duk mutumin da ya zo daraja ake nema. Kuma shekara 4 ko 2 ko 1 mai albarka ta fi shekara 100 wacce ba ta da amfani, wacce zaka zo ana Allah wadai. So mu abin da muka yi ta hangan mai kenan. To amma tsautsayi in ya ɗebi mutum ko santsi in ya ja mutum, ba yadda zaka da shi, domin wannan abin an taɓa yi a jihar Kano, tarihi ne kawai ke maimaita kanshi.
Eh, yanzu ku a gurin ku santsi ne ya ɗebi gwamna.
A santsi ne ya ɗebe shi gaskiya, santsi ne na mulki da santsi na abun duniya da santsi na ganin
Ku ba ku yadda jihar Kano yake kallo ba.
Abu mai yadda ba, ba ita yake kallo ba. Dan da jihar Kano yake kallo, da zai zauna a Kwankwasiya, domin tsarin
Ta ai a cikin Kwankwasiyar suna da zarge-zarge cewar Madugun yana sawa ana yin abubuwan da ba shi kenan ba.
A to ai da sai su fito su faɗa. Dan suka ce Madugu yana sawa ana yin wani abubuwan da ba shi kenan, sai su zo su ce yana sawa ana kaza, ana kaza, ana kaza, amma sun kasa.
Yanzu zargi da aka yi na kuɗaɗen Novomed magani, an ce dan uwan Kwankwason ma an gano kuɗinsa, account ɗinsa ake ta tura irin waɗannan
To shi wannan abun na Novomed, za mu fito da takardar shi, za kuma mu fito da abin da ya faru a kan shi. Na farko dai tukunna, Novomed kowa ya san kamfani ne da yake harkar magunguna. Kuma kamfanin nan ba sai da gwamna Abba ya zama gwamna aka buɗe shi ba, dama can akwai shi. To ita kuma a dokar ƙasa ba wanda ya ce idan kana da kamfani ana neman wani kwangila ko wani aiki ba za ka zo ka nema ba. In kana da ka cika ka'idoji, za ka zo ka nema, kuma ba laifi ba ne idan an baka. To amma idan an baka, abin da ake nema shine ka cika sharuɗa, ka cika ka'idoji. To amma kaga shi gwamnan ya taɓa zuwa ya ce shi bai san da wannan zancen da Novomed ba. Amma muna nan takarda da ya rubuta approval ya ce a je a yi.
Shi gwamnan?
Kwarai kuwa. In ta kama za mu fito da ita.
Au, ya sani din kenan
Tana nan, mu muna da kayan mu, tana nan aji. Lokaci ne bai, in lokaci za mu fito da ita kuma kowa zai ganta. So ba ma so a rinka mai da komai siyasa, a rinka sa mutane ana masu mutunci ana zuba musu da mutunci, mutane masu daraja ana zuba musu da daraja. Kowa ya tsaya ya abin da yake daidai. Ita wannan harkar da kake gani ta siyasa ko ta gwamnati, babu wani sirri a cikinta, abin da kowa yake ana kallon shi.
To sun fito da zargi na kuɗin alimin da sauransu a harkar.
Ita ma wannan zancen kuɗin alimin zai fito fili, za mu zo mu faɗi, kuma mun kalubalance su ma kwanaki ai mun yi rubutu. Mun ce idan sun isa su fito da takardar da sunan kamfani da mutumin da ake ba kwangila alimin da kwangilar injina na ruwan Kano, idan suna so, in sun isa su fito da ita. Domin muna zargin wasu ne a cikin gwamnatin Suke so akwai wani mutum da ba sa so, wannan mutumin mutum ne da ke a cikin gwamna, suke so a shafa mai kashin kaji domin a gan shi da laifi, suke so suke ta wannan zancen kuɗin ruwa. Amma mu muna kalubalen da su, in sun isa su fito takarda wa ake ba kwangilar ruwa, wanne kamfani ne, kuma wanne mutum ne, kuma na nawa aka bayar, su fito da abin mu gani.
Au, ku a shirye kuke ma a bankaɗo abin?
Mu har mun so a ringa bankaɗe bankaɗe bankaɗe, mun so a bankaɗo komai da komai, duk mutumin da yake Ta tono, babu komai, mu a shirye muke, mun shirya mata, domin idan ta tono, garmomin da za ta tono suna da yawa.
Karfa allura ta tono garma kuma. Allah PRO, kun shirya wa abin nan?
Sosai ma kuwa, muna nan da takardun.
Gwamnati fa in ce ikon Allah.
Mun yadda mu ma ikon Allah ce, amma dai gwamnatin demokaradiyya kowa ya san a buɗe take, kuma ta mutane ce ba ta mutum ɗaya ba. Saboda haka duk abin da mutum yake ana kallon shi, babu wani abu da ake asirri.
Yanzu wannan zargin da aka yi wa Madugu cewar yayi katsalandan ko yayi wasu abubuwa da suka zama ana sauke gwamnatin daga layin amanar al'umma, ba ku yadda an samu wannan?
A'a, to ai yanzu misali, tunda duk wanda suke faɗa dai, kaga na farko ban taɓa ganin wani mutum wanda yake kamulallen mutum cikakke ya faɗa ba. Yara ne yan social media, yara ne yan hayaniya, wanda wasu su ma ba su san me ake a gwamnati.
Amma akwai mataimakan gwamna.
A ta mataimakin gwamna suna suka tara wani mataimakin gwamna, mutum da wani ka bashi takarda da turancin arziki ba zai karanta ba, ina ka tsaya karanta wani mataimakin gwamna? Akwai mutane da kawai yan hayaniya ne ta siyasa, amma so muke so mutanen da suke cikakku, ko shi gwamnan ko wasu da suke cikakku suke tare da shi, wanda suka san me aka yi a gwamnati, su fito su ce gashi an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, kaga yadda za mu mai musu da amsoshi da yadda za mu mai musu da martani.
Ikon Allah. Saboda haka babu wannan zargi ko kuma kamshin gaskiya akan wannan zargi.
Idan sun ce akwai, su fito da shi. Ai mu abin da muke jira kenan, su fito da abin da suke cewa akwai din, su fito da mu, su fito da shi, su ga mu da me za mu fito. Muna Mu ba an kace mun ce babu, su ne sun ce akwai.
Ku a gurin ku babu?
Ita kuma a dokar shari'a, duk mutumin da ya da'awa ya ce akwai abu, shine yake kawo shi.
Sai zo ya prove.
Yawwa, mun muka ce babu gaba sai mu zama musu ƙarya, amma sun da sun ce akwai, su su kawo. Mu kuma in sun kawo, su ga abubuwan da za mu fito musu da su da amsoshin da za mu ba su wanda muke da suke daga ɓangaren mu.
To me kuka taka yanzu da kuke tunanin cewa 2027 za ku iya ja da wannan dakarun da Abba ya hada da kuma waɗanda ya tara a jam'iyyar APC?
A to ai kuma mutane ko sai gani har dakaru. Mu yanzu a gurin mu, idan ka cire shi da ya shiga cikin su, da ya shiga cikin APC, dama dai yan APC nan gaba ɗayan su wanda suke cikin ta, ban rage ma ko mutum ɗaya ba, mun taɓa da su gaba ɗayan su, mun kada su, suna buɗe cif ɗin su, kila shi kaɗai ne babu Abba. To shi kuma Abba, in dai ka san tsarin mu na Kwankwasiya, ka san kuma yadda ake Kwankwasiya, kuma ka san ya aka yi aka kawo shi, ai ka san a contribution ɗin da aka bayar zama gwamna, ba shi da kaso 10% shi kaɗai, ba zai ɗauki wannan ba.
Shi gwamna Abba.
Ko ƙarshen ta yayi ƙoƙarin duniya ɗau 3% ko 2%. So 98% sauran al'umma ne da sauran mutanen Kwankwasiya, kuma suna nan. So dan shi da kashi biya nan da shiga ya koma cikin su, wannan kashi biyun ba zai haifar da wata matsala ba. Insha Allah za mu zo mu ƙara kai su ƙasa kamar yadda muka saba muka yi 2019.
Akwai waɗanda suke maganan cewar irin sadaukarwar da aka yi a tsarin Kwankwasiya a baya, mutane suke fito da kuɗaɗen su ma da ƙarfin su su fito a yi, ba za a ƙara yi ba saboda da yawa sun yi, an tura gwamnatin an tashe ta kuma, amma ta bulbule su da hayaki.
Ah, to yanzu in ta bulbule su da hayaƙi, misali laifin wa kake gani? Laifin wanda aka ɗora gwamnati, mai gwamnati da ana da mai gwamnati yana so ya taimake su.
Ta cewa aka yi sai wanda jagora yake so ake kaɗai ake taimaka a cikin harkar.
Eh, to yanzu kwarorin da ake ba kwangila, mutanen da ake kawo su daga Lebanon, daga wasu ƙasashen ake ba su aiki, jagora ne ke cewa ba su? Sannan jagora ya gwamnatin shi, mutane aka yana kawo da ƙasar waje na ba su ayyuka.
To a lokacin da suke ta faɗin waɗannan maganganu, ana cewar laifin jagora ne, shi ya hana aikaza ko shi, me yasa a lokacin ba ku fito kun yi magana ba?
Eh, ai ta siyasa komai da lokacin shi. Akwai abubuwan da ba a yin su lokacin su bai ba. Har yanzu ma akwai maganganun da ba mu yi ba saboda lokacin su bai ba. Akwai maganganun da sai lokaci ya ake yin su. Yanzu muna faɗa abu ne saboda shi ma lokaci yayi, sun koma jami'ar APC, sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza. Amma akwai abubuwan da za mu faɗa nan gaba wanda har yanzu mu fara faɗar su ba. So aka ba kowace magana, akwai magana da an ma yanzu ita martanin ta wata magana ma sai bayan shekara 10 ake ba da martani, bare yan shekara 1 ko ta 3. Amma wanda bai fahimci rayuwa ko wanda ba shi da ilimi shine yake ɗauka duk abin da aka yi a lokacin ake ba da martani akan shi. A'a, akwai abin da sai ka ɗau lokaci, sai ka bar mutum ya ga kai inda zai je tukunna, sannan sai ka ce mai to gashi nan aka yi kaza.
A baya bayan nan akwai kalamai da muka jiyo tsohon shugaban hukumar anti-corruption Muhuyi Magaji yayi, cewar wasu daga cikin ma kwamishinoni a lokacin nan shine ya ba da shawara aka canja masa magudanar aiki sakamakon zargin irin waɗannan abubuwa na badakala.
Eh, to kaga shi wannan zancen da ya kaga zance ne da yake nuna cewa shi ba gogagge ba ne, shi ba ƙwararre ba ne.
Shi Muhuyi?
Ƙwarai kuwa. Yanzu to a matsayin shi nawa zai ba da shawara ya ce a cire wani? Na farko sanda aka yaƙin kafa gwamnatin shi yana ina? Yana can fiye da suna mulki.
Shi ne fi shugaban anti-corruption a lokacin.
A to anti corruption din me a cikin anti corruption din? Anti corruption din ka san da yadda ka san da yadda aka yi zama shugaban anti corruption din?
Amma lokacin ba jinjina masa kuka yana
Ka san ka'idoji da dokoki da ake sa shugaban anti corruption?
Da ya aka
Anti corruption a lokacin da aka yi ta, jagora kun kusa ne ya anti corruption, fara anti corruption. Da aka yi anti corruption, dokokinta ba a sa mutum sai mutumin da yake retired civil servant wanda ya kai mataki na 16, ko wani shahararren lauya, ko wani wanda ya civil society, ƙungiyoyin nan masu zaman kansu, wanda ya goge ya tsufa a cikinta. Shi a lokacin NCE kawai sai vice chairman, wani kuma Kafin a bashi wannan mukamin, ni mun yi magana da ɗaya daga cikin wanda suka tattauna da Gwamna Ganduje a lokacin, sai da aka je aka ɗanye caccanja dokokin sannan ma ya iya cancanta a bashi wannan mukamin. Saboda haka dai anti corruption din me?
So kake ka ce gaba ɗaya ma ba shi da hurumi na cancantar a bashi wannan?
Kake na ka'ida bai kamata a bashi ba. A lokacin me ya sani? Yaushe ya je sai ya karatun lauyan gaba ɗaya? Yaushe ya gama? Ka je ka duba tarihi da record ɗin gamawar shi, har yanzu ya yi shekara 5 da gamawa. Sanda Ganduje ya hau yake gwamna, bai ma fara karatun ba.
To amma wannan kuma sai ya sa a ƙi kallon gaskiyar da yake faɗa.
Ai ba maganar gaskiya bace, shi ina ya ga gaskiya? Yanzu jiyan nan baga takardun da muka fara saki akan shi, muna nan da su burjik. Akwai abubuwan da yake
Takardu na zancen wai an masa gwanjan motoci?
Kwarai kuwa.
A'a, to wannan kuma yana ganin a doka halal ne, ana iya yi.
To tunda a doka halal ne, shikenan, duk wanda shi ma ya ba aiki sai a mai irin wannan gwanjan. Ai mu da ba sa muke haram ba ne, magana muke akan cewa
Eh, amma ai ba dole ne dan an yi wa ne kuma dole sai an yi wa ne.
A ba haka ake aikin gwamnati ba. Aikin gwamnati da shugabanci ba a waye na san rai. Duk an kana da mutane suna ma aiki gaba ɗayan su tare, to in kai wani irin hukunci kaza, to wani ma kai mai irin wannan hukunci, shine mutane za su ce ana musu adalci. Domin shi abin da ake so a gurin shugaba shine yau mutane adalci. Kuma mulki yana tabbata da adalci ko da a gurin kafiri ne. Amma mulki da zalunci, duk imanin mutum da musuluncin shi, idan yana yin shi Allah yana rusa shi. So mu abin da muke kira gwamnati ta yi adalci. Duk mutumin da yake da wata dama ko ta bashi wata dama, kamar yadda nake gaya, bayan wannan muhim akwai wani kwamishina shi ma da ya taba shiga wata matsala ta da shi da wani dilan ƙwaya, shi ma da ya gama, da ya resign, da ya ba aiki da motar shi ya tafi. To su ma wayannan sai a ce
To wai me yasa kun yadda kun ce ku je su je su ci daɗin su, me yasa ba za ku yi haƙuri ku ce gashi ai kowa ya so uwa ya so ƴaƴanta ko?
A'a, to ai ba a ce dama ka je su
To me yasa ai sai ku ajiye musu motar su tunda ba ku tare da A motar ba daɗi ba ce?
To yanzu motar daɗi ce? A motar zai
To in dai ba daɗi ba ce, me yasa ba za ku ajiye
zai zama daɗi? A abin da yasa ai kaga misali su wayannan wanda suka yi aikin suna ganin suna da wani haƙƙi. Kamar yadda na faɗa, sai a je a zauna da su. A shikenan, ko me kuke ganin haƙƙin ku a gurin gwamnati? Kuma duk abin da aka ce yana kotu ko ana rubuce rubuce akai, ai bai kamata a ce a ɗau mataki akai ba. Sai a bari kotu ta yanke hukunci. Idan kotu ta ce musu wane motocin nan ba haƙƙin ku ba ne, ba za ku ci ba, sai su je su mayar. Idan kuma kotu ta ce a ya kamata a bar musu, sai a bar musu. To amma a je a shiga gidansu kamar an zo a fashi ko kamar an zo yin wani abu na ta'addanci, wannan ba daidai ba ne.
A to ai in dai kotu ce kuma ta ba da izini, ai ba
Ba wata kotu ta ba da wannan izinin, tunda ai ba ƙara aka kai su ba.
Eh, amma ana ba da arrest warrant ko search warrant ko waye, duk kotu tana iya ba da.
To ai shi search warrant sai mutum ya yi sata ake ba da sata, ba ka baka abu lami lafiya sannan a ce.
To ai gwamnati ta rubuta musu ta ce ku dawo da motoci, sun ki dawowa.
Ai da rubuta musu, su ma su rubuta gwamnati sun ce ga dalilan mu da me yasa ba mu dawo da su ba. Sai a ci gaba da rubutu ko a tafi kotu, amma ba a turo a ce a zo a kwata ba. Muna ƙwace ba aikin gwamnati ba ne. Gwamnati ta girma ce tana yin ƙwace. Kamata gwamnati za ta karɓa abu a gun mutum, ta karɓe shi a bisa doka da oda. Ba ta ce za ta yi ƙwace ba. Abinda ta yi ƙwace ne ba, kuma gwamnati kuma ba ta ƙwace.
Mu sake kallon dai 2027.
Na'am.
Hasashe da ake yi na yiwuwar ƙarfin Kwankwasiya ta iya yin tasiri din.
Na'am.
Ta ina kake hango shi, ganin cewar babu kwakwaran ɗan takara a ƙasa da ake jin cewar wata ikon kusan ma zai iya ƙara nuna wannan gaba?
Yanzu dai abin da nake so ka gane shine ita takara ta gwamna, wannan gwamnan da yake kan gwamna, kafin a tsaye da shi takara shekara 2018 tsayo farko, ban sani ba ko kai ma ƙarshen da kai ma baka san shi ba. Wanda dai ba san shi ba su suka fiye akan wanda suka san shi. Domin na kalubalanci ma wanda suke cikin gwamnatin nan kaf ɗinsu, ban cire ba ko mutum ɗaya ba. Na ce duk wanda yake ganin gwamna nashi ne ko zai gaya mana shi ga masoyin gwamna, ya ɗauko hoto shi da gwamna kafin 2018 ya kafe mana shi mu gan shi, idan akwai wanda yake da shi. Babu. So haka magana ka zo ka ce ba 'yan takara, a ita takara abin da ake nema shine ka'idoji. Su waye suka cika ka'idojin da za su tsaya takara? Mu yanzu a Kwankwasiya muna da mutane sun fi 1000 wanda suka cika ka'ida, suka cancanta Kuma in ta kama a ba su gwamna su gwamna ƙwarai ko.
A Kwankwasiya.
To me ake nema yanzu? Shi gwamnan da aka bashi gwamnan me ya taɓa yi? Misali abubuwan da ya yi kwamishina ya yi kawai in ba ka ɗauki mukami na siyasa. Mu a cikin yanzu wanda muke da su a Kwankwasiya akwai wanda sun yi abubuwa kala kala.
Amma dai capacity da ko in ce nagarta ta shugabanci da iya yin abubuwan da suka shafi hidimta wa al'umma, har Kwankwason fa an ji ya yaba wa Abba saboda irin nagartarsa.
Eh, to ai akwai wanda suna nan su ma ana yaba musu, kuma suna nan da yawa ma za a ci gaba da yaba musu, domin ai ba shi kaɗai ba ne shugabanci. Akwai wanda a cikin mutanen da muke da suke tare da su yanzu duk shugabanni ne a su ma.
Wata tambaya a baya-baya da na yi wa kwamishinan, tsohon kwamishina Dr. Yusuf Kofar Mata, cewar kuna da inkari akan nagartar shi Gwamna Abba ta fuskar jagorancin da yake yi wa jihar Kano?
Kafin mu bashi takara ba mu da ita, amma yanzu muna da ita.
Me yasa?
Yawwa, domin saboda mun zo mun ga abubuwan da yake. Duk mutumin da zai alkawari, an zo an zaɓe ka ko an zo za a zaɓe ka, an sa ka a gaba, ka ce ga zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Idan ka zo ka dai ka ƙi yin wa'annan abubuwan, ko ka zo kana yin su ba yadda ya kamata ka rinka yin su ba, to dole za a yi inkari akan nagartarka.
Waɗanne abubuwa ne ya sauka daga layi?
Misali yanzu ka kalli wannan abubuwan da ake na ciyarwa azumi. Mu a tsarin Kwankwasiya zuwa ake a ɗauki harkar azumin nan idan an zo a ita. Yanzu ka duba kuɗin da suka ɗauka, naira biliyan 4 da naira miliyan 500. Naira biliyan 4 da miliyan 500, idan ka ɗauke ta ka raba ta kullum kana da wurin naira miliyan 150. Naira miliyan 150 za ka iya ba mata 150 naira miliyan 1 ka ce su dafa abincin da za a raba mutane. Ya kamata mutane su sani shi abincin da ake bawa na tallafin azumi ba abinci ba ne na Da za a je a kai wa wasu mutane tsiraru a ce su rinka yi, saboda abinci da ake ba mutane marasa ƙarfi. Duk mutumin da ya zama maga'isa ba zai ci wannan abincin ba. So haka ba magana bace ka je ka ba wani hotel ko wani restaurant wanda yake mai tsada a je a rinka wannan abincin. Magana ce ta ka ba mutane don ka taimake su. Duk mutum da ka ɗauki naira miliyan 1 ka ce mata yo min abinci wanda mutum kaza za su ci a gida, za ta tsaya ta abincin nan mai kyau saboda gobe a ƙara bata ta sami yar 20,000 ko 10,000 ko 5,000 a riba. Wannan zai sa ka ƙara ƙarfa faɗaɗa tattalin arziki, mutane da yawa su amfana. Kuma wasu mutanen ma babban dalilin shiga siyasa kenan, dan azumi ya zo a ba su irin wannan abincin. Ba ma shi ya ɗauke wasu mutum biyu yake ba.
A'a, to amma ba a so Ba so ake a ga ingancin abincin mai rai da lafiya ba.
Mutum biyun nan. Ai wayannan ma za su ingantacce, ai su masu ci ake kalla. Abincin ba gwamna ba ne zai ci, wanda za su ci abincin su an dafa wannan din masu irin shi suka fi so. Abincin da ake a hotel ko abincin da ake a gurare mana a sayarwa masu tsada, idan ka ɗauki talaka kai shi ma ba zai iya ci ba, saboda shi ba irin abincin da ya saba ci ba kenan. Zai ji an sa wasu abubuwa da suke ɗanɗanon da shi baya buƙata. Shi abin da yake buƙata a sa magi, a sa daddawa, a sa abubuwan da zai ci abinci ya koshi. Abin da talaka yake buƙata kenan. So ba abinci ba ne da yake buƙata sai an mai wata kwalliya.
Ko a gurin ku tsarin ciyarwar ma ya sauka daga tsarin
Ai gaba ɗaya ma ba tsarin Kwankwasiya ba ne. Ba za a ɗaya naira biliyan 4 da miliyan 500 a ba mutum biyu kawai a ce su ce da mutane bayan mutum miliyan 1 sun sha wahala sun kawo gwamnati, sannan a ce ba a sauka daga tsarin Kwankwasiya. Wannan ba tsarin Kwankwasiya ba ne. Mu muna kalubalanta wannan tsarin. Banda shi kuma akwai tsari na ba mata jari da Kwankwasiya a tsarin ta lokacin mai girma jagora, kuma an ba da fam da gwamna yake takara, an zauna da gwamna, an yi mitin, an tattauna akan cewa za a rinka ba mata jari naira 100,000 aƙalla duk watan duniya a da mata 1,000. Tun da wannan gwamnan ya hau sau biyar aka yi wannan abin ya tun da ya hau sau biyar aka yi.
Tun da ya hau sau biyar
Na biyar ɗin ma wasu na cewa har yanzu ba a biya ba, sai kwanan nan ake biya abin da ake duk sati. To akalla shi da ya zo a yi duk wata ma da yanzu an yi sau 30, to sau biyar aka yi. Matan nan kuma suna nan suna jira a ƙauye, kuma alƙawarin da aka yi a lokacin da ake takara ci aka yi 100,000 za a ba su, amma yanzu 50,000 50,000 ake ba su. So in aka ce ba a sauka daga tsarin Kwankwasiya mu za mu ce an sauka, wanda bai sani ba ne bai sani ba.
Saukar ta kai a ce kuma an yi hannun riga da shi.
Kwarai kuwa, domin an sauka akan abubuwa manya-manya.
Ba dan yanzu ya bar ku ba ne?
Ko ba magana ya
Saboda a baya ai ba a ji kun faɗi waɗannan abubuwan ba sai da ya tsallake ya koma APC.
Ita siyasa ai tana da dokoki, na gaya ma akwai abubuwan da ba a zancen su sai lokacin su yayi. Ba yadda za a yi kawai yanzu ka zo ana mutum yana tuka ko a mota an tafi za a tafi guri, kana da korafi, misali yana cikin tukin ya take total ya riƙe da gudu, ka je kai magana sai ya je sa ku yi hatsari. Amma in ya tsaya ka tsaya fitsari, to zai ka fara korafi kashi, to gaskiya gudun ka yana yawa. Kaga yadda in ya ce bai yadda ba, shikenan kai sai ka ki hawa. Amma ba za ka zo ana cikin tafiya ka fara korafi ba, haka ake siyasa ba. So kowanne abu da akwai mataki mataki, kuma akwai sanda ake yin magana akan shi.
To lokacin mu ya kusan karewa.
Na'am.
A gurguje, menene muhimmin sako da Injiniya Ibrahim Kara yake da shi?
To ni babban saƙon da nake da shi shine ina kira ga ita wannan gwamnati jihar Kano, lalle lalle ta sani cewa adawa ce ta kawo ta. Kuma ita adawa a siyasa tana cikin tuwasa kuma tana cikin ginshiƙai na demokuraɗiyya. Saboda haka magana ce ba za a yi mata adawa ba ta taso ba, dole ne ta haƙura ta bar mutane su faɗi albarkacin bakin su, domin ba a dukan mutum kuma a hana shi kuka. Wannan gwamnatin ta cutar da mutanen Kwankwasiya, ta cutar da mutanen jihar Kano, domin sun mata hidima, sun mata wahala, sun zaɓe ta, wasu sun rasa dukiyoyinsu, wasu sun rasa rayukansu, wasu sun ɓata lokacinsu da akan kawo ta. Kuma wannan mutanen suna nan ba su samu komai ko ba a taimake su da komai ba. To kuma a ce ba za su yi magana ko su koka ko su ce ba a kyauta musu ba, shi ma kuma in suna yi a rinka bin su ana kama su. To gaskiya muna ga idan gwamnati tana yin wannan tana ƙara damula da dagula al'amura ne. So muna kiranta cewa ta ba a hankali. Shi wannan harka ta mulki lokaci ce, kada a zuwa abubuwan da za a zo nan gaba ana jin kunyar juna. Domin idan ka yi wa wani wani abin ya haƙura, to wani fa in ya zo in ya samu dama zai ce zai rama. Ba kowa ba ne yake da irin wannan haƙuri. To amma abu dokoki, ko muna kira ga mutanen mu su kuma duk abin da yake taɓa mutuntaka, kar a rinka taɓa mutuntaka kowa, amma adawa ta demokradiyya a yi ta yadda ake yin ta, ba wata ba mu ba wani matsala da wannan, amma ka aje a soki zatin mutum ko mutuntakar mutum.
Wata tambaya guda ɗaya da ta zo min kafin mai sallama ita ce kan batun rusau da taɓa masarautu.
Na'am.
Duk ana ganin tsarin ku ne na Kwankwasiya.
Eh, mu kafin mu zo a Kwankwasiya mun yi alƙawari za a zo a canja, a zo a gyaran masarautu, saboda yadda aka kafa wannan dokokin a lokacin ba daidai ba ne. Sannan za a zo a rushe wasu wurare da aka gina su a ba ka'ida ba. To amma kaga da aka zo za a yi wannan aikin tun a lokacin ai mu yadda aka ɗauko aka yi abu mu ba goyi bayan shi ba. Shi za ka ga an zo ai sai da aka yi asarar kuɗaɗe.
Ba umarnin Madugu ne cewar a ɗauka aje a ɗauka tafila aje a yi rusau ba?
Idan na ce ma abu tsarin Kwankwasiya ne, to kusan duk ɗan Kwankwasiya ya yarda da wannan. To amma ka san akwai bambanci tsakanin na yarda da kaza da kuma ta ya za a yi shi. Yanzu kila ni da kai duk mun yarda a kunna fanka a ɗakin nan, to amma kila kai so kake a kunna lamba 1, ni so nake a kunna lamba 5. To shi gwamna da muka yadda a yi ruso sai ya je ɗauko ruson daga sama ya yi shi, ba tun mu yadda muka Kwankwasiya ake so a yi ba. Kwankwasiya in za a yi ruso sai an ba mutane notice, sai mutane sun tashi, sai sun ɗeba kayan su, sai a je a ruso.
Kuma duk yanzu kuke faɗi wannan a baya ba shi ma maganar lokacin ta ne bai ba kenan a baya.
Yanzu shine Ba yanzu da lokaci ba ga ta ana faɗa ba. Kuma kaga ai da aka wannan ruson sai da aka zo aka biya kuɗi, sai da aka zo aka yi asara, aka biya wurin biliyan 30 ma kotu ce a biya.
Me yasa? Saboda ba bu ƙa'idojin Kwankwasiya ba. Da an bi ƙa'idojin Kwankwasiya, ko sisi ba za a biya ba. Sannan mai girma jagora ya rushe maha, kaji an ce a biya ko sisi? Saboda an bi wannan ƙa'idoji. So in an bi ƙa'idoji, ba wanda zai ce a biya kuɗi.
Kuma 2027 dai, kamar yadda kuke ikirari, sai kun sauke gwamna.
Insha Allah wannan za mu iya yin mu bakin rai bakin fama. Insha Allah sai mun canja wannan gwamnatin, sai mu kawo gwamnatin da take za su zo ta dace da muradun al'ummar jihar Kano, kuma ta yi abubuwan da Kwankwasiya ta yadda da su, gwamnati cikakkiya wacce za ta zo ta bi tsarin Kwankwasiya da izinin Allah.
To, Allah ya tabbatarwa da mutanen Kano abin da ya fi zama alkhairi.
To, amin amin.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda shirin ya kasance tare da bakonmu Injiniya Ibrahim Karaye, shine kakakin tsarin Kwankwasiya a nan jihar Kano. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mai da kai gida lafiya.
To Ni ma na gode, Malam Ibrahim.
Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.